Tsakanin tsoro da kwaɗayi, ragaban wa rahaba. Nan sai su ɗora kwaɗayin Allah zai yahe mana, nan kuma sai su ɗora tsoron kada wani dalili ya sa Allah ya canza, don mashi'a ta Allah ba dole ba ne ga Allah, ya ba abin da a ce dole gare. Saboda ka haka siffa annabawa take, haka siffa ahli sunna wal jama'a, haka siffa mummune take.
Kanu lana khashi'ina.
Allah ya ce kuma in sun yi addini sun ƙare addinin gamu muka ce su yi. Ka kaddara ka ce to ai istighfari, ai Allah ya ce ai hailala kaza, wanda ya kaza, kafa kaza, to duk mun ji. To dole ne Allah ya amsa, dole ne, dole ne ya sa ka aljanna. Kuma kun yi da'a tun daga manzan Allah ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha.
Yadkhulaha.
Ba ku da'a ga wanga hadisi tun da sahihi ne. Annabi Allah ya nuna ba dole ba ne ga Allah don ɗayan ku zai yi aiki irin na ‘yan wuta, kaɗan ya rage zira'i ya mutu ya shiga wutan, sai littahi hukuncin Allah ya gabata, sai a ba shi daman wata kalma ko a ba shi daman wani aiki, kawai sai ɗaya a tabbatar da shi ga shiga aljanna. Kuma annabi ya ce ana iya ganin mutum yana aiki irin na 'yan aljanna, zira'i ɗaya ya rage ya mutu ya shiga wuta, ya shiga aljanna, sai wani dalili na ƙaddarawar Allah, saboda al'amuran mashi'a ce ta Allah, sai ya iske shi hukunci ya riga ya gabata, sai a samai da wata kalma ko a samai da wani aiki irin na 'yan wuta, yana yin su kuma ƙarshe sai ya ƙare wuta. Don me za ku shige ma Allah gaba? Ba za ku yi ɗa'a ga wa'in ga hadisai ba? Ko ku ba ku karanta su ba ne? Tarin karatunku ba na shari'a ba ne? Tarin iliminku ba na gane tauhidi ba ne? Babban malami wai sai ya miƙe gidan rediyo yana misalin ƙur'anin Allah da duron na ruwa, salatul fatihi da kwalbar turare. Misalin kurum ka ɗauki misalin sai ya hana maka bacci. In baka gane ba, ƙur'ani ne ake son awa wulaƙanci, a nuna shi ababba amma ga banza, manuwa kenan. Sai haka aka ce ai salatu fati misali ka ɗauke ta misalin kwalbar turare. Babban malamin wanda suka kuri da shi mai kuri hina da ilimi, har yanzu bai gane ƙur'ani shi ababba ba. Wai saboda haka a mai da ƙur'ani kamar duron na ruwa, a mai da salatu fati kwalbar turare. Ai kaga duron na ruwa ya yi kwalbar turare yawa, ba ma 6,000 ba. Kwalbar turaren nan nawa za a cika da duron, so nawa? Ya ce ka gani ilimi ne ba su da ilimin iya shege abba mu da, amma ilimin gane Allah muna da. Wannan da kuka yi ma Allah hwantare da renin wayo da wulaƙanta addininsa da ilimin auren mata fiye da huɗu da sunan kwarkwara, ai kwarkwara ne wannan, ai boyata da shegume magana wani malami tashi yana hargowa, su mutane ba su gane ba, can cikin gida ne adda su, gida ne adda su, ba sarakunan hika karewa ba, nafsi nafsi na abin. Wai shi kenan, wai kana iya sai da wai kwalbar turare ɗaya, wai ba ma duron na ruwa ba, sai wani shaidani na can gehe sai ya ce a'a ai malam yanzu kwalbar turare akwai mai sayan duron ruwa 1000, duron 1000 ba ko duron guda ba, duron 1000 ba ko 600 ba, miliyan. Wani na can gehe sai ya ce a karɓi kala biliyan, ka san yan iska sun taru wurin biliyan. A to ina ruwan su she ya haukace ta suha. Kai in ba hauka ba, kai yanzu in Makka mutum ya misali, wallahi ba ne na cin mutum. Kuma ku tsaya ku bincika magana ga kun ji ta ga rediyo, kun gani ga jarida. Malamin da suka kuri da shi bana Makka ta fara gyara mai zama ne. Irin zuwa kasa ɗin ga da Malam Kabiru ya zama matsala.
Wa'azin da Malam Kabiru ya yi Ibadan, ya yi rantsuwa da Allah in ƙarya ya kai. Su bayan Allah ga Sautul Hikima, su Sauti suna da masu rikodin, suka tai suka ɗauko abin suka sa. Malam Kabiru bai san ma za su yi haka ba, wallahi bai sani ba, ya dai ba da labari, kuma bai faɗi suna ne ba. To kenan kai na ko? To shi na ko? Shi na? To me ana zagi Malam Kabiru? Bai faɗi suna ne ba. Sai da ya magana mun ka gane ashe shi na. To tun da kai na an yi masu jada, kai magana mana. To irin ta taye ta ya zauna kusa ga Kaba, ya yi ta mata la'ana ta tahowa ana mai. Askari ya zo ya ce, ya haji, hada haram. Sai ya ɗaga kai, kun san wani rawani ga haka, ya ɗaga kai ya haka. Wani askari ya zo kusa da haji, mamnu, anta shaykhul khabir, hada la yajuzu abada. La hawla wala, hada haram alayka ya haji. To shi yasa bai tashi ba an ka shurai, ashe bai gane abin da ɗan sanda ya ce ba. To yanzu na wani ya ce mini kai bai gane abin da an ka haɗi ba. To lallai ko ashe bai gane abin da bai gane ana ce. Ai ko abin bai yi ba. To da an ka sa kafa wurin shuri ya gane ko? Kenan munan don ba a shari'a musulunci ne ko? To Allah ya kawo shari'a musulunci. In ta taho suna ganewa. Saboda haka ya jama'a, a ɗauki misali ma a karantar da mutane, a siffanta duron na ruwa da ƙur'ani, a siffanta salatul fati da kwalbar turare, don a tallata mu jahilai, a nuna musu ga wanda ya yi tsada, ga wanda ya yi kaza, wanga na iya sayan wanga so kaza. Tozarta ƙur'ani ne, tozarta ƙur'ani ne. Shine har kuka iya kunna lasfika don ba mu da shari'a musulunci cikin ƙasa, har ku zagi ahli sunna. Kai in ka san kunya, kai kana ta kalma ɗaya. Yau gashi nan ga manzannin Allah ya da'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suna mana tawali'u, suna kaskantar da kai, suna jin tsoron mu inji Allah, suna girmama mu. Annabi Ibrahim ya je ya tada ginin Kaba. Da ya ƙare tada ginin Kaba, kowa ya san kahin ya yi wannan aiki sai da ya roƙi Allah, Allah ka gwada mini da ina da ina tuballan Kaba ga take, ina so in gina ta, ka yi min izini Allah in gina ta. Bayan ta rushe zamanin dufan, mala'iki ya zo ya gwada mai nan a iyaka, nan a iyaka, nan a iyaka. Ya yi aikin nan cikin tsananin zafin rana da rashin ruwa da yunwa da matsala. Haka ya zo ya yi har ya samu ya kammala. Amma da ya ƙare, mi ya ce ma Allah?
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Mi ya ce?
ربنا تقبل منا.
Innaka, innaka, innaka.
إنك أنت السميع العليم.
Ɗakin Kaba, shin ta da ginin Kaba addini ne ko ba addini ne ba? Annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, annabin Allah Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim tsakanin ɗan ciki da jika da kaka, da jika da ‘yan uwan da tattaba kunne hausance, yana da manzon Allah annabin Allah 18. Akwai walitaka da ta wuce nan? Amma da ya gama aikin sai ya ce rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana. Ku gashi nan kuna ta ku kuma bi Allah bashi. Gashi yayi aiki addini, ce rabbana taqabbal minna. To ina kuke? Ina hankalinku? Ina karatun da kuka tara? Karatun cin amana da walwale kalmar shahada. Allah ya yi gaskiya ya ce yukhadi'una Allah walladina amanu. Kenan kuna yaudara ce kawai, amma duk da haka Suratu Shura ta ce ku yi wa'azi ku kare, shiriya kan sai Allah ya ga dama. Walau sha.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة.
To sai dai.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Azzaluman.
والظالمون أعد لهم عذابا أليما.
Jama'a, kun ji Suratu Shura. Walau sha Allahu, Allah ya ce da Allah ya so, laja'alahum ummatan wahida, da Allah ya mai da su al'umma ɗaya. Inda Allah ya so, da ya mai da su al'umma ɗaya, sai dai Allah bai ga dama ba. Walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah na shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamarsa, kuma azzalumai.
والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Ma min waliyin wala nasir. To Allah rama, duk bayan wannan aya, imanin ma ƙungurungun, Allah ya ce ma annabi, kai, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من حببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Wa huwa a'lamu qarata. Kun gani jama'a, Allah ya ce ma annabi shi hankuri in shi na hankuri. Innaka la tahdi man ahbabta, kai ba ka iya shiryar da wanda kake so, ko da gidanku guda, ko da ƴan uwanka na. Oh, wannan aya, Sheikh Yusuf Sambo, ko ya ka kalli wannan aya? Ya za a yi mutanen garinku su gane ɗaukaka da Allah ya maku, tunda Allah ya dambala ƙwaƙwalwa wasunsu? Kai Allah zai tada mutum ya ba shi matsaya irin wagga ta Sheikh Abubakar Gumi a garin Gumi, ta Sheikh Yusuf Sambo a garin Tsibiri. Allah ya ba ku ɗan garinku a ce shi a shugaban majalisar malamai na ahli sunna wal jama'a, tun yana na Najeriya, yanzu ya koma ma na Afirka gaba ɗaya. Wannan ɗaya ya isa a ce ku an bakku baya, to dole a bakku baya. Mai wa'azi, mi dalilin ka? Domin Qurayshawa a Makka su suka kori manzon Allah zuwa Madina. Allah ya sa ka ku zama haka nan. Amma dai ka sani, innaka la tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da masoyinka, baka iya shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kana iya horar ka ce to tunda Allah shi ke shirya, Allah a shiryar da kowa, sai ya ce yi shiru, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Shiriya ma an san waɗanda suka dace a aza su gare ta. Akwai wani mugun mutum na bai da niyyar ƙwarai,